Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da kasancewa a cikin wannan shiri namu. Littafin Sarautar Mutuwa, littafi na shida, wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Idan masu saurare ba su manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ji cewa Aljani Durusul Fannar ya bayyana ga Sigimbiya Mashilil, ya ga sarkin muridai, a lokacin da suke tafiya a sararin samaniya. Har ita Mashilil ɗin ke bawa sarki Lazuwar labarin abin da ya faru ga jama'ar birnin su suka kasance muridai. Yanzu shirin namu zai ɗora. Ku danna subscribe a tashar kundin al'amarin Ku danna subscribe a tashar Al'amarin Duniya TV domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sarautar Mutuwa, littafi na shida. Ko da bayyana aljani Durusul Fannar, sai ya huro wata irin iska daga cikin bakinsa. Kafin ɗayansu ya wani yunƙuri, bacci mai nauyi ya kama su. Kawai sai aljani Durusul Fannar ya maƙale su a bisa fuka-fukansa tamkar ya ɗauko ɗan tsako. Ya juya zuwa hanyar da za ta mayar da shi zuwa birnin muridai. Lokacin da aljani Durusul Fannar ya ci gaba da tsala azababban gudu, ɗauke da Gimbiya Mashilir, bayan ya hura musu wannan sihitaccen iska mai ɗan karen daɗi, bacci ya ɗauke su. Sai ci gaba da keta gajimare cikin matsanancin gudu na keta sa'a domin isa ga sarki Zammar. Yana cikin wannan gudu ne kwatsam, ba zato ba tsammani, sai ya kicibis da wani aljani a gaban shi. Aljani ya kasance ma'abocin kyawun sura, farisol, zaune a bisa kan aljanin wani kyakkyawan yaro ne mai kimanin shekaru 16, wanda da kaɗan ya ɗara yarinya Shuraiba. Yaron yana sanye da fararen tufafi tun daga ƙasa har sama, a gadon bayansa yana rataye da wata zabgeggiyar takobi. Kallo ɗaya za ka yi wa yaron ka tabbatar da cewa ya kasance kyakkyawa na gaban kwatance. Inda za a ajiye shi da Gimbiya Mashilir, ba zai iya tantancewa da ne fi ɗayan su kyawu ba. Sa'ad da aljani Durusul Fannar ya arba da shi, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya ƙarsa a cikinta. Abu na farko da ya sa ya ji tsoron halittar shi ne. A karon farko kenan a rayuwarsa da ya ji wata halitta ta razana shi, nan fa ya cika da mamaki. Abin da ya basa mamaki shine dududu aljanin bai kama kafarsa a girma, jarumtaka gami da cika idanu ba. Kawai sai ƙarfin hali ya dakawa aljanin tsawa cikin tsananin fushi, ya dube su ya ce, "Ya kai wannan ma'abocin gajeren kwana, shi ina tunaninku yake da za ku tare mini hanya? Ba ku da labarin cewa ni ne gobarar annoba mai tada hankalin duniya? Annoba ɗari nake mai shayar da jarumai taska azaba." Kafin aljani Durusul Fannar ya gama rufe bakinsa, yaron ya tare numfashinsa yana mai cewa, "Kai canka ya kai wannan tsohon mushriki, ka sani cewa yau ƙarshen ka ya zo. Kai maza ka miƙo mini su sarki Lazuwar da ka ɗauko domin kai wa sarki Zamma da hallaka su. Sannan kuma ka bayar da gaskiya da Ubangijin da ya halicci duniya da abin da ke cikinta." Kwalejin wannan batu sai zuciyar aljani Durusul Fannar ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. Ya daka wa yaron tsawa a karo na biyu. Tabbas yaro man kaza bai san wuta ba sai ta taka shi. Wai tsautsayin akuya gaida kura. Rabon da wata halitta ta ɓata mini rai yau shekara 50,000, lallai kun kawo kanku kan cikin gidan azaba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aljani Durusul Fannar ya ɗauki zuwa kansu yana ihu da kuruwa mai firgitarwa. Ko daga na hakan sai kyakkyawan yaron ya buɗe bakin shi yana mai karanto Ayatul Kursiyu cikin zuciyar shi ba tare da ya furta ba. Kawai sai zare takobin shi a gadon bayansa ya ƙwalla kabbara da ƙarfi ya tare aljani Durusul Fannar aka yi karan batta. Hakika karan maza babu daɗi kuma tashin hankali ba a sa maka rana. Nan fa aka ruguntsime da azababban yaƙi mai matuƙar muni, ban tsoro gami da ban al'ajabi. Nan fa ya zamana cewa abin da Hausa ke faɗi cewa tabbas ɗan hakin da ka raina shi ke tsokane maka ido. Sai gashi yaron ya zame wa Durusul Fannar ƙadangaren bakin tulu kuma alaƙaƙai. Duk sa'ad da ya kai masa duka da hannayensa, idan yaron ya goce gami da mayar da martani cikin zafin nama, idan takobinsa ta taɓa jikin aljani Durusul Fannar sai gaji ya kurma wawan ihu. Ba komai ya sanya hakan ba sai tsananin zafin da yake ji a jikinsa tamkar wuta tana ƙona shi. Abin da Durusul Fannar bai sani ba shine tsananin ƙarfin addu'a da yaron ke karantawa ya sanya wannan raɗaɗi yake jinsa. Ana cikin wannan artabu ne yaron ya karanta wata addu'a ta musamman a cikin ranshi ya tofa a jikin takobin. Ya kai wa aljani Durusul Fannar wawan sara a kafaɗar shi, cikin sa'a ya same shi. Take jikinsa ya kama da wuta, nan fa aljani Durusul Fannar ya kama ihu da kuruwar neman taimako. Inda a ce mutum na tsaye a wannan waje yana kallon abin da ke wakana, dole ne yi wa Allah godiya bisa ganin yadda mushriki maƙiyin Allah ke yin mutuwar wulaƙanci. Ko da kyakkyawan yaron ya fahimci wutar za ta iya ƙona su sarki Lazuwar.
Da ke halin suma, sai kawai ya yi wa aljaninsa inkiya da ke ba shi umarni ya kai musu ɗauki. Cikin zafin nama aljanin ya miƙa hannayensa biyu ya ɗauko Sarki Lazuwar, Gimbiya Mashilira, yarinya Shuraiba, aljani Za'alatul Layal, gami da sarkin yaƙi da bawa Shamsal. Ya aza su bisa gadon bayansa, ya saki fuka-fukansa, ya yi ƙasa lu, ya sauka a bisa turba. Da lokacin da aljani Yusuf Fannar ya kammala ƙolewa ƙurmus, tokar tasa kuwa ta bi iska. Ko da saukarsa a turba, sai aljanin ya sauke Sarki Lazuwar a ƙas. Bayan yaron ya karanta wasu addu'o'i na musamman ya tofa musu, sannan ya koma gefe guda ya share ƙasa yana mai fuskantar alƙibla ya tayar da sallah. Take aljanin ya tsaya a bayansa a matsayin mamu yana yin koyi da shi. Sarki Lazuwar ne ya fara farkawa daga baccin, sannan Gimbiya Mashilira, Bawa Shamsal, sarkin yaƙi, yarinya Shureba da aljani Za'atul Layal ne a ƙarshe. Lokacin da suka watsake suka dawo hayyacinsu, sai kawai suka arba da wannan kyakkyawan yaro da aljanin suna gudanar da sallah. Sai kawai suka yi turus cike da matuƙar mamaki da al'ajabi. Abu na farko da ya ba su mamaki shine yadda ƙaramin yaron ke gudanar da ibadar shi cikin tsafta da tsari mai ban sha'awa, kuma aljanin na yin koyi da shi. Sannan ya aka yi ya tsira suka tsira da rayukansu, kuma ina aljanin Rusul Fannar yake? Amsar tambayoyin da suka kasa bawa kansu kenan. Kawai sai suka zuba idanu suna kallo har sai da yaron ya kammala ibadar shi, sannan ya juya ya fuskanci Sarki Lazuwar ya ce, ya ku waɗannan mutane, ku sani cewa ban ceto rayuwarku ba ne domin wani abu, sai domin ku ba da gaskiya da Ubangijina, ku tabbatar da cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Kuma tabbas Ubangijina ne bayyana mini dukkan abin da ya faru gare ku a cikin mafarkina, kuma ya bayyana mini cewa tabbas ceto rayuwarku sila ne ta gano uwata da ta ɓace tsawon shekaru masu yawa. Bisa wannan dalili ya sanya na ceci rayuwarku a halin wannan aljani. Duk da kasancewar ni ma'abocin addinin Musulunci ne, ku kuma kun kasance masu bautawa gumaka. Sa'ad da suka ji wannan batu, sai kowa ya cika da al'ajabi. Ita kuwa yarinya Shureba sai ta ƙurawa yaron idanu, gami da ya masa wani irin kallo da ita kanta ta kasa gane wani iri ne. Shin wai dama akwai wani Ubangiji da ya halicci mutane bayan allolinmu? Amma addinin wannan yaro tattare yake da tsafta da ƙayatarwa. Nan take ta ji tana matuƙar ƙaunar yaron a cikin ranta, kuma ta ji kewarsa ya kama ta. Sarki Lazuwar ya buɗi baki ce, ya kai wannan yaro mai ban al'ajabi, shin menene sunanka da kuma labarinka? Da jin wannan tambaya sai yaron ya murmushi da ya ƙara fuskarsa kyawu ya ce, ni sunana Imran ibn Nadir, na fito daga ƙasar Yemen. Neman ƴar uwata da ta ɓace tsawon shekaru masu yawa, wacce ita ce kaɗai ta rage mini a cikin zuri'ata. Domin kuwa na yaɗa addini na a doron ƙasa. Game da tambayar ka kuwa menene labari na, wannan labari ne mai tsawo da zai ɗauke mu tsawon lokaci. Ko jin wannan tambaya sai Sarki Lazuwar ya juya ya dubi sarkin yaƙi yana mai masa raɗa a kunne ce, ya jika birni na, shin yanzu kana ganin za mu amince da wannan yaro mu yi tafiya da shi, alhalin ya kasance mai bin addinin Musulunci, kuma sanin kanka ne tun iyaye da kakanninmu sun mutu ne bisa ƙiyayyar wannan addini? Sannan ka san babu yadda za a yi sihirin tsafi ya yi tasiri akan wannan tafiya tamu matuƙar wannan yaro Imran na tare da mu kuma zai abin da ya shafi addininsa. Abu ɗaya ma da nake tsoro shi kasancewar shi a koda yaushe zai iya rasa kasancewarsa a tare da mu koda yaushe zan iya rasa sirrikan tsafi na. Ko jin wannan batu daga bakin Sarki Lazuwar, sai sarkin yaƙi ya rasa raɗa a kunne cikin ladabi ya ce, ya shugabana, tabbas zancen ka dutse ne, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Baka ganin dukkan abokan tafiyar mu sun ga mun faɗa tarkon da muka kasa ceton kanmu, kuma sirrikan tsafin ka ba tsiratar da mu ba? Yanzu da wannan yaro bai ceci rayuwar mu ba fa? Yanzu da wannan yaro bai ceci rayuwar mu ba fa, me kake ganin zai faru? Da yanzu wannan labarin ake yi. Ni dai a shawara ta shine mu bi wannan yaro mu yi wannan tafiya tare da shi. Idan ya so a gaba sai mu yi wani tunanin ba wannan ba. Kawai za mu yi amfani da shi ne wajen cimma buƙatar mu. Daga baya mu yi watsi da shi. Da jin wannan shawara daga bakin sarkin yaƙi, sai Sarki Lazuwar ya bushe da ya ƙaramar dariyar mugunta, ya dafa kafaɗin sai ce, an gaishe ka ya namijin duniya, shi yasa nake son kasancewa tare da kai, domin ba za ka bani shawara mara kyau ba. Ko daga wannan shawara sai Sarki Lazuwar ya juya ya dubi yaro Ibrahim ya ce, ya kai wannan yaro ma batun taimako, hakika mun amince za mu yi wannan tafiya tare da kai, sai dai bisa sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin ko shine tsawon wannan tafiya da za mu yi har ka sadu da ‘'yar uwarka, ba za ka tilasta ɗayan mu ya yi imani da Ubangijinka ba. Ko jin wannan batu daga bakin Sarki Lazuwar, sai yaro Imran ya lallausan murmushi a gare shi ya ce, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai daraja, ai addini na ba a tilastawa cewa sai mutum ya shige shi, sai dai mutum ya shiga bisa ra'ayin kanshi.
Da jin wannan batu daga bakin Imran, sai kowa ya gyaɗa kai alamar gamsuwa. Yaro Imran ya mayar da dubansa zuwa ga aljanin ya ce, "Ya kai Hadimul Kairi, ina mai umartar ka da ka shiga zuwa cikin wannan daji ka kawo mana abin da za mu yi kalaci da ruwan sha." Aljani Hadimul Kairi ya risina ga yaro Imran ya ce, "An gama ya shugabana." Yana gama faɗin hakan ya kaɗa fuka-fukan shi ya shige zuwa cikin daji. Jim kaɗan da shuɗewar daƙiƙu sai ga Hadimul Kairi ya dawo ɗauke da waɗansu irin nunannun kayan marmari da suka haɗar da tufa, gwanda, ayaba gami da lemo da inibi. Ya ajiye a gaban Imran. Take Imran ya umarci kowa ya ɗebi wanda zai ishe shi, sannan kowa ya ɗauka shiga kimtsa cikinsa. Har ita ma damisar yarinya Shireba sai da ta shiga daji zuwa kiwo ta ɗan yi kalaci. Bayan kowa ya kimtsa ya samu nutsuwa ne sai aka ɗunguma aka ci gaba da tafiya. Inda aljani Za'atul Liyal ya ɗauki sarki Lazuwar, sarkin yaƙi, bawa Shamsar da Gimbiya Mashilira. Amma sai yarinya Shireba ta ƙi yadda ta hau bisa kanshi, inda ta nemi alfarma wajen yaro Imran da ya amince ta hau bisa kan aljaninsa gami da damisar ta Faizur. Alaman da ya matuƙar fusa sarki Lazuwar kenan, ya buɗe baki da nufin ya hana yarinya Shireba hawa kan aljani Hadimul Kairi, amma sai sarkin yaƙi ya dakatar da shi cikin raɗa ya ce, "Haba ya shugabana, kada ka manta cewa yarinya Shireba na da matuƙar muhimmanci a wannan tafiya tamu, domin ita ce ta san sirrin birnin Istanbul baki ɗaya da ma shi kansa sarki Ladiyas na birnin. Kada tun yanzu ka ɓata kiɗanka da rawa har yarinya Shireba ta fahimci cewa kana ɓoye mata wani abu game da yaro Imran, ta yi ƙoƙarin shaƙuwa da shi har ta fahimci addininsa. Idan kuwa hakan ta faru, kenan duka burukan mu ba zai cika ba. Ina nufin yaro Imran da yarinya Shireba za su kasance a tare." Ko jin wannan batu daga bakin sarkin yaƙi, sai jikin sarki Lazuwar ya sanyi, ya koma ya zauna. To masu saurare, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin wannan ƙayataccen littafi na Sarautar Mutuwa, wallafawar Mansur Usman Sufi.